Ba komai ne matsalar mai gidanku ba. Matsalar guda ɗaya ce, kuma babban matsalar nan a hannunku take.
Ni kaina na san da matsalar nan ta gidanmu, amma na rasa gane menene ike kata.
Matsalar gidanku, illa matsalar Alhaji, illa rashin iya girki.
Ni kaina na san da wannan matsala, amma na rasa ta yaya zan yi in gyara.
Ai babban gyara shine ku gyara tukunya. Ku gyara tukunya, ku gyara girkinku. Ba zai yiwu magidanci kullum gidansa jiya yau ba. Ba ku iya girki ba. Ba gyara ba kyale-kyale. In kun fito ga kunan kamar gaske. Magana ce ta ishu guda ɗaya. Da ba ku tsaya a gindin tsofaffi sun kun koya muku yadda ake tsaye da ruwan miya da saukewa da kadawa ba. A ce dan zaki girki na je na da ke da uban littafi ɗin ɗime mai da manuwa, wai indomi zaki dafa wai kina auna ruwa?
To ni ai Hajiya an gaya min cewar wannan hannun nawa ko profesa na zama ba zan taɓa girki i daɗi ba.
In ji wa?
To, kin san ai a kusa kusa.
Amma kin ban mamaki. Daman kina yadda da camfi? Wannan fa camfi ne tun jahiliya period. Ƙarni na 300 ake da wannan camfi. Ya kin yi karatu da wayewarki da komai ki tsaya ki yadda da camfi. Ba wani wai lakani a hannu ko a jefa hannunka ko a ce wani rariyar hannu ko a ce wai hannu ya lalace, duk ƙarya ne. Ki tsaya ki nutsi ki ga daga tafasan nama zuwa tsaida ruwan miya zuwa soyayyen miya zuwa miyar kaɗi, zuwa fate, ki ga ya ake tsara shi daki daki. Ya kike yin girkin ne?
To duk sai kai wannan wahala, ai ni in na tashi kawai idan ya kawo min nama, to in na wanke naman sai in zuba shi a cikin tukunya, sai in ɗebi markaɗaɗɗen tattasai sai na zuba, sai in ɗebi magi in zuba, sannan sai in ɗebi mai sai na zuba, sai kuma in ɗauko albasa in sa. Ai da ike wai da wuri ike ci kuma za ki ji miyar ta daɗi. In kika daga fa miyar kika ɗebo shinkafa daga ciki sai ki ga ruwa ina bi salalalala, kina ɗan ɗan ruwan nan sai ki ji daɗi.
Da duka saura mutum ɗaya.
Ya zan zo gidanki ki mai da ni mahaukaciya.
A'a dole. Ai ni ai marabaki da mahaukaci kawai su ma da baki tara ba da kuma gaki tastas da ruwan miya da tattasan da nama da komai da mai ki dora kawai.
Ina gaya min. Yo ai ni idan miyar kuka ma zan yi ni ai ta zo gasasshiya. Da kukan nake haɗa da shi naman ɗanyen. Ni komai da komai shine kawai. Jollof ake ce mishi jollof. Jollof ɗin miyar.
Dole miji. Dole dole Alhaji, Allah sarki. To ai dole mijinku ya zama mai gane-gane mai ɗauke-ɗauke. Sirrin mace a tukunyar ta yake. Mutuƙar tukunya ta gyaru, tsaftar mace ta cika, to gida ya haɗu full option. Amma dole yanzu Alhaji yana da matsala. Dole a ga mota alhajin ku gurin masu indomi. Dole a gan shi gurin mai shayi. Dole a gan shi a cafeteria. Dole a gan shi a gurin masu restaurant. Amma baki tsaya kin yi nazari kin ga meye matsalar mijinki ba. To ki bani aran kanki na sati ɗaya. In ɗora ki akan gwadabe mai ɓullewa. Ƙarshen ta yanzu haka tun da kika zo da camfin hannu an fara kai ki gurin.
To ai ke ma dan dai abin da isa dai dan dai kina zuwa gurin malam na kan tudu ne ko?
Wane malam?
Na kan tudu.
Allah ya sawaƙe, wallahi billahi wallahi wallahi. Na rantse da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba boka ba malam. Yadda da Allah kawai. Na tsaya gurin tsofaffi na yi biyayya. Na lura da tukunya kullum man nake wa tsohuwata a kicin. Na kula da sirrin tukunya. To ba asiri ba komai, tukunya ce sirrin.
To ni Hajiya bari in tafi sai na zo.
Jiki ya sanyi ko tukunya ce sirrin. Ba boka ba malam.
To, haka ne?
Kwarai kuwa. Canja tunani, ki zo mu je kasuwa. Mu je mu siyo dry fish, stockfish da duk wa'innan su egu su ogono. Su haɗin spices ɗin nan na kori. Ki zo kowanne daki-daki in koya miki mahaɗai da na daka da wanda zaki adana ki ajiye. Da miyar sati ɗaya zan gwada miki, da ta wata ɗaya, miya ta shekara ɗaya in zai traveler. Alhaji bai isa ya je ya zauna a restaurant ya kashe kuɗinsa ba. Duk abincin da ya kai bakinsa zai ji ba test ɗin gidansa.
Na gode.
Yana godiya ƙawata.
Sai na shigo. Na gode.
Da kuna zargi na kun zata asiri.
Alhaji, da kai nake.
Kana fa ji na. Amma Alhaji, me yasa tun da ka kawo amaryarka gidan nan kake tauye min hakina na aure ta kowane ɓangare?
To kenan yanzu nan tsiye kenan kike mun koko tambaya ta kike?
Tambaya ma kake?
Eh.
Ka ba wa kanka amsa.
To na ba kai na amsa. Me yasa ke ba kiya mun ladabi da biyayya, ba kiya bi na matsayin ki na matata? Ina mijinki a cikin gidan nan.
Amma ka san ni matarka ce, kuma ina da haƙƙi a kanka.
Ba ina miki musu ba ne. Ni ma kuma na da haƙƙi a kanki a matsayina namiji ki mun ladabi da biyayya. Kuma bari in gaya miki, wallahi ba zan canza ba. Ba zan canza ba, ba zan ƙara saurara ki ba, ba zan ƙara kuma zuwa inda yake ba, har sai ke ma kin canza tukunna.
Ba tafiya ma za ka yi.
To, barauniya, barauniya, Allah ya kama ki. Allah ya kama ki. Ye? Dama an ce rana dubu ta barawo, rana ɗaya kuma ta mai kaya. Ko?
Dan Allah dan Annabi ka yaƙuri, wallahi tsautsayi na yi.
Tsautsayin, ai tsautsayin ne ma ya sa Allah ya kawo na kama ki kuma na ganki. Wato ashe duk sashen da ake mu a cikin gidan da dalibi mun kaya da ake da kuɗi, wato ke ce ashe.
An karkaɗe maka rigan ɗaki.
Eh, karkaɗewa ko? Karkaɗe kaya kike yi, amma kuma kin buɗe durowa kin zura hannu a cikin aljihu ga kina ta lalibe, shine karkaɗewa. Karkaɗewa daban, lalibe kaya daban. Da lalibe na kina yaki.
Ne dan girman.
Na yadda, na yadda. Maryam, tashi tashi jiki. Jiki. Ki ji na san matakin da zan ɗauka. Je ki.
To.
Wato ashe duk laliban da ake yi a gidan nan, a yi min sata, a ɗauki min wani, a ɗauki min wancan, wato wannan yarinya ce. Ye? To ai ina da sauran canji a cikin gurin nan ko sai na duba ma. In ta ɗauke mun kuwa.
To, kana nufin ka ce yanzu wannan ita kuma nata halin kenan?
Eh. Ai in gaya ma gaba ɗaya sun zama tare biyu gaba ɗaya su. Allah yadda ka san ba ma amfani al'amarin ni wallahi ka yake da maka duk gaba ɗaya sun zama taron yuyuyu, ba su da wani amfani wallahi.
Haba.
Allah.
To, abin da nake so in baka shawara shine ya kamata Alhaji ka nutsu ka gyara gidanka domin ya balance.
Eh, na.
Ka tara su gaba ɗaya. Ka dan Allah ya taimake ka watakil ɗaya za ta hau kan layi.
Alai Tahir, gidana ba zai saitu ba. Allah ina gaya maka ni na san me nake ciki, gidana ba zai saitu ba. Irin wannan halayen nasa na wofi. Allah shi zaka ke ganin su daga yan matan da zawarawan wacce da aka aura sai ga ta gari akan titi saboda kowace ka aura azaba kawai kai ja. Haba.
Haba Alhaji Shehu.
Allah wallahi.
Haba Alhaji Shehu. Ai bai dace kai musu kuɗin goro ba, ya kamata kai musu adalci.
To shikenan na ji. Na yarda da kai amma wallahi mafi yawancin sa haka suke.
To ni dai abin da na baka shawara, wannan shawarar da na baka ita ya kamata a bi.
A'a, to ai shawarar da ka bani ni gidana bai balance ba. Wallahi gidana bai balance ba. Ai balance din gidana kawai ni yanzu a ce in samu zawarawa guda, in samu zawara biyu a gidana, yan mata biyu. Yanzu ɗaya kawai zan nema ba zawara in aura. Ina kawo ta gidan kaga sun zama zawara biyu, yan mata biyu. To gida ya balance kenan.
A gaishe ka namijin duniya.
Allah wallahi.
To a gaskiya ni abin da shawarar da zan baka, a dai ba a dai ba a hankali.
Eh. To kuma dai wannan shine abin da za a haka.
A dai ba a hankali. A dai ba a hankali.
In dai kace ka sanar ka wani ka bashi. Ranka ya taɓa ɓaci. Ranka ya taɓa ɓaci. Kaga sai ita kuma ta shiga ta babu.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.